Oh, ashe ka dawo kuma shiru ba kai magana ba?
To ya za a yi?
To san da zuwa. Ga kunun nan ma na maka shi har yayi sanyi.
Kwarai. To ya za a yi?
San da zuwa.
Yawwa.
Ya jikin Tsala?
Kai. To jikin da sauƙi.
Allah sarki, to Allah ya sauƙaƙe, Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin.
Wa alaikum assalam. San da zuwa.
Na kwanan ku, baba.
Lafiya kalau.
Wannan kuma wata sabon salon gaisuwa ne? Ina kwanan ku, baba?
Cewa na yi fa ina kwanan ku baba ko?
To me na tittirbuna fuska? Kana ta wani ciccijewa kana yamutsa baki.
Ah, baba, na zo da magana ne.
To, ina jin ka.
Ah, maganar gaskiya baba, ya kamata a mun aure. Iyayen yarinyar da nake so sun ce a tura, shine na ga ya kamata na zo na gaya ma.
Oh no!
Eh.
Amma aure? To, ka tanadi kuɗi kenan.
Ai, baba, ban gane na tanadi kuɗi ba. Baba, kana da kuɗi ba, kuma kai ne sarkin noma a wannan garin.
Kaga, kuɗi kuɗi na ne. Oh no! Yawwa, ka tanadi kuɗinka ka yi aure, ni ɗan gudunmawa ne.
A to baba, ai na ga gashi duka abokanai na iyayensu sun musu aure. Yanzu ka duba Murtala fa, na girme sa amma yaransa biyu. A duba wannan lamari da na zo da shi fa.
Amma in ka lura ai suna da abin yi. Suna da abin yi, suna sana'a. Kai baka komai. Sai dai ka ce zai maka aure?
Ai baba, da kike wannan maganar, su ma fa iyayensu ne suka musu auren nan, kuma ina gani su suke ci da su. Shine ni ba za a min ba saboda bani da gata? Haba, a duba wannan lamari fa.
Me kake yi? Me kake tsinanawa? Faɗa min uwar da kake tsinanawa a cikin gidan. Gonan nan in aka tafi kai ba ka son ma ɗaukan fatanya ka je ka yi noma. Sha sha sha, amma yanzu ka zo da doguwan wuya kamar jela, ka zo kana cewa amma aure. To wanda kaga sun je sun yi aure kake ba da misali da su, kansu suka wa. Suna da sana'o'insu.
To shikenan.
Sha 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 sa.
Ka duba ka ji ba.
Ba damuwa.
Da babu za a maka auren?
Ah, Mudi, Mudi Maliya.
Dini kana lokaci.
Mudi? Yana jikinka ya sanyi.
Ka duba mutumin nan fa, ka duba abin da mutumin nan ya mu tsakani da Allah. Haba, a rinka nuna min kamar ba a ƙaunata a cikin gidanmu, ni da iyayena.
Oh no! Me ya faru?
Magana na kawo, na zo na samu su baba fa da baba, nake gaya musu maganar aure, ya kamata a mun aure.
Eh.
To, baba ya ce wai ba zai yi aure ba, zai amin aure ba sai na nemi sana'a. Haba dan Allah.
A'a, Mudi, to kai wanda sana'a za ka yi? Waye kaf garin nan waye kai babanka kuɗi? Ko ba wanda bai san babanka ba ne sarkin noman wannan gari. Shinkafa fa ku ne, wake ku ne, doya ku ne, ga kuɗaɗe a gurinsa. To dan Allah wani sana'a za ka yi?
Kuma ni kaɗai ya haifa, ga kuɗin nan, kuɗi ma kama cire ma maganar wai hatsi, iya da kuɗi kamar za su kashe shi.
To na rantse maka da Allah Mudi, da babana ne ke da kuɗin babanka, da sai ko ni sai an mun wani auren. Wallahi ina rakito wannan auren da tuntuni an wuce gurin. Shikenan. Akwai shawara. Akwai ta inda za mu bullo musu. Idan sun san wata ba san wata ba. Akwai shawarar da za mu zo mu zauna ni da kai mu yi ta. Ba dai kana son auren ba?
A'udhu billahi, har na fito na faɗa tunda kaga na cire kunya na je na yi wannan maganar, ai an gama. Eh, na kwantar. Da da ne da ba zan je ba, amma yanzu na huce, mu je.
Malam Bala, kai ma da te bera buruntu kake. Wannan abu ba zai yiwu ba.
Amma gaskiya sarkin noma, ban taɓa tsammanin irin wannan magana daga gare ka ba. Me yau haka? Yaron naka shi kaɗai kenan ɗaya tilo Mudi? Eh? Allah ya baka arzikin da zaka iya mai auren nan. Kai ba ma aure ba, abincin da Mudi zai ci da matar da ya auro Allah ya hore maka, amma me dalilin da yasa ba za ka mishi auren nan ba? Eh? Saboda Allah.
Malam Bala, yanzu da bakinka kake faɗan irin waɗannan maganganu? To ai yaron ma ɗanka ne, ka je ka mai auren mana.
Amma ba kaman kai ba ai. Kai ne ubansa na jini kuma kana raye. Dole ya kamata in baka shawara da abin da ya dace. Amma na zo maka da ita ka juya baya.
Ni ba abin da zan mai. Yawwa, in ka gana mai aure ya yi sana'a. Amma muddin bai da sana'a ba abin da zan yi. Yawwa, ni ba na jin daɗin irin waɗannan maganganu da ka zo kake faɗa mu. Ba na jin daɗi ko kaɗan wallahi. Yaron ai ɗanka ne, ka masa aure. Akan wani dalili? Dan me?
Gyara kayan ka fa bai zama sauke mu raba ba fa.
Wannan wani irin lamari saboda Allah. Ya ma haka zai yi? Eh? Ta ina zai yiwu wannan? Wannan lamarin san ba zai taɓa yiwuwa ba. A'a.
Ya gida. Lafiya na ji kana ta hayaniya. Me yake faruwa kuma?
Malam Bala ne mai kaban ashe yi sallama da ni. Yana goyon bayan lalle lalle in wa yaron nan aure. Ina da dukiyar da zan masa aure. Sa'an nan ina da abincin da zan ci da shi kuma in ci da matarsa. Yaron da bai da sana'a.
A to baba, ai gaskiya ne ai. Ai gaskiya yake gaya ma ai. Wallahi tallahi wannan maganar gaskiya ne. Kuɗi da maciji fa baba maganin su kashewa. In baka kashe mun ba baba, ina amfanin kuɗin da ka tara? Babu amfani.
Kai Mudi, baka da tunani ne? Inda ba dan ya tara kuɗin ya tattali, ka isa ka zo ka same su har yanzu ka ce za a yi maka aure ba? Har ka ce za a maka aure? Eh?
Eh baba, ni fa na fahimci gaba ɗaya ba goyon baya na kike yi ba. Kuma duk iyaye in aka kawo magana ƴaƴansu suka kawo magana suna goyon bayansu, amma ni ba kya goyon baya na, ban san me na miki ba baba.
Akasarin iyaye mata da suke goyon bayan ƴaƴansu duk gashi na lalacewa suke. So kake in goyi bayan ka kai ma ka lalace? Ka ji min yaro dai da kuma wannan magana.
A jira a ga me zai faru.
Eh?
A yi haƙuri, amma ba rashin kunya ne ba, a yi haƙuri. Amma zan ɗau mataki.
Wannan yaron ko yana shaye-shaye ne.
Barira, na gode da irin wannan gudunmawa da kika bani, kuma insha Allah yadda kika ce a yi ɗin nan haka za a yi.
Yauwa Mudi, to kuma me na godiya? Ni fa abin ya daɗe a cikin zuciyata, dama kai ne dai baka fahimta ba.
Eh wallahi, eh wato dai a zahirin gaskiya Barira, ni ɗin da kike gani ban taɓa tunanin hakan zai faru a rayuwana ba ne.
Allah.
Wallahi tallahi, ai shi yasa yau sai na zuba ruwa a ƙasa na sha.
Tsabar farin ciki kenan.
Ai ba zan iya bacci ba.
A'a, kuma ka yi bacci mana haba.
Eh to kuma haka ne. Eh zan yi bacci mai daɗi. Eh na gode. Yawa. Hai. Baba! Baba!
Yaya? Ya na ganka da jaka?
Na'am baba. Ni fa na fito da fitata ne. Gidan aure na zan tafi.
Gidan aurenka? Me kake nufi?
Eh, an aure ni mana. Tunda ni an hana ni in auro, bani da gatan da za a mun aure. To na samu wacce take so na ta aure ni, don haka yanzu gidanta zan je. Zan tafi tariya kenan ake cewa ko?
Kai Mudi, kama kanka faɗa fa. Kana da hankali kuwa? Kai wani irin shashashen yaro ne sakarai.
Mace ce take auren namiji ko namiji ne yake auren mace? Za ka zo mana da irin wannan magana.
Tunda an hana ni yin auro, bani da gatan da za a mun. Ita ta aure ni, zan tafi gidana, gidan aure, raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya wadar naka ya lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida.
Yanzu haka abokaina suna nan suna jira na, za su raka ni. To don haka a min fatan alkhairi. Zan tafi zaman aure, kuma a yi haƙuri ba za a rinka gani na akai akai ba sai idan ta bar ni. Zan rinka zuwa ina duba ku. Baba sai an jima.
Mudi, kawa kanka faɗa ba. Kama kanka faɗa. Gaskiya ne, duniya ai makaranta ce.
Yaron nan. Na rantse miki da Allah shine jarabawa ta. Shi isa aka ce da haihuwar almubazzari gara barin ciki. Kai da na san haka za ka yi, zo duniya ka tafka min wannan bakin ciki. Wallahi da tun yana ciki zan matse cikin ki, wallahi ya fita.